Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin warware sihiri da azabta da mugayen aljanni. Idan ya zamanto cewa kana da sihiri a jikinka, insha Allah ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sihirin, wannan sirrin. Insha Allah komin girman sihirin Allah zai warware shi. Kuma in dai aljani suna damunka, irin mugayen aljani ɗin nan, ko mutum yana da namijin dare sun hana ki aure da sauransu, dan Allah dan Annabi ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin. Insha Allah dukkan waɗannan mugayen aljani Allah zai raba ka da shi. In sun ki za su ci azaba da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarka yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake haɗa wannan sirrin shine kamar haka. Ana zuwa samun ganyen tumfafiya. Ana zuwa samun ganyen tumfafiya. Ganyen tumfafiya a same shi ya dan yawa. Na'am, idan aka samu wannan ganyen tumfafiya sai a zo a shanya shi ya bushe. Bayan haka sai a dake shi. Idan aka dake shi ya koma gari irin na turaren nan. Sannan sai a nema garin abat sauda. Na'am, sai a nema garin abat sauda sai a haɗa da wannan ganyen tumfafiya wanda aka dake nan. Amma yawan tumfafiya rabinsa shine garin abat saudan da za a haɗa da shi. Misali yanzu in dai ganyen tumfafiya in dai ya zama gunguni biyu, sai ka samu garin abat sauda gunguni ɗaya sai a haɗa. Haka za a yi. Idan aka gama haɗawa sai ka samu turaren jamiski, turaren jamiski mai kyau sai ka zuba a ciki. Na'am, amma abin ya danganta da yawa. Misali yanzu kamar yadda na yi misali, in dai ya kai kamar gunguni biyu, in dai garin tumfafiyan ya kai kamar gunguni biyu, sai ka samu abat sauda, garin abat sauda gunguni ka haɗa, sai ka samu turaren guda ɗaya. Amma in dai garin tumfafiyan in dai ya kai gunguni huɗu, sai ka samu turaren guda biyu. Ina fata an gane. Na'am, sai ka zuba turaren a ciki sai ka cakuɗa, sai ka cakuɗa. Idan ka gama cakuɗawa sannan sai ka tofa masa waɗannan ayoyin Alƙur'ani mai girma. Na farko za ka tofa Ayatul Kursi kafa 70. Kana tofa kowace kafa ɗaya sai ka tofa a cikin wannan turaren Ayatul Kursi kafa 70. Sannan sai ka kara tofa Laqad ja'akum rasulun min anfusikum zuwa ƙarshe, ka tofa kafa 70. Sai ka tofa Kul huwallahu ahad zuwa ƙarshe kafa 70. Falaki, wato Kul a'udhu rabbi falaki min sharri ma khalaq zuwa ƙarshe ka tofa kafa 70. Kul a'udhu rabbin nas malikin nas zuwa ƙarshe ka tofa su kafa 70. Sannan suka tofa Suratul Fatih, wato alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, shi ma zuwa ƙarshe sai ka tofa kafa 70. Bayan haka sai ka cakuɗa da juna, sai ka zuba shi a cikin wani roba. Na'am, sai ka dinga hayaki da shi da safe kuma da yamma kafin ka kwanta, da daddare kafin ka kwanta, ka yi hayaki da shi da safe, ka yi hayaki da shi da daddare kafin ka kwanta. Insha Allahu, Allah Ubangiji zai raba ka da dukkan waɗannan matsaloli na sihiri. In dai akwai sihiri a jikinka, wannan sihirin zai warware kafin ka gama amfani da wannan sirrin. Insha Allah, komin girman wannan sihirin sai ya warware da baki ɗaya. Kuma in dai kana fama da mugayen aljannu ko kana mafarke mafarke, irin mugayen mafarke ɗin nan, insha Allah duk Allah sai ya raba ka da su da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka.
In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wassalim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.